To amma abin da masu kallo da sauraro suke tambayar mu, mu masu bibiyar yaƙin, ina Benjamin Netanyahu? Ni ma na tambaya. Amma kuma ni na gamsu a bisa ga doron hujjojin da na imani da su. Kashi 90% na imani na Netanyahu ya duna.
To fa turkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Dangance da mutuwar Benjamin Netanyahu, al'umma na ta ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, inda masana irin su Bash and Bash suka tofa albarkacin bakinsu, fashin baki akan wannan al'amari na rasa ganin fuskar Benjamin Netanyahu tun bayan da wani gini ya ritsa da shi. Ake ta tunanin cewar Benjamin Netanyahu ya rasa ransa. To a yanzu haka dai Bash and Bash ya tabbatar wa da duniya cewar a kaso 90% ya tafi da cewar Benjamin Netanyahu ya rasa ransa. Idan kuma bai rasa ransa ba, tabbas ya jikkata, ya yi munin da ba zai iya fitowa fili ya yi wa al'umma bayani ba. Hakan ta sa yake wasan ɓuya a faɗin duniya. Masu sauraro, sai ku biyo mu domin saurarar fashin baki da muke ɗauke da shi kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa tsakanin ƙasar Isra'ilawan, Amurka da kuma ƙasar Iran ɗin, wanda a yanzu haka Amurkan da Isra'ilawan ke neman sulhu akan wannan al'amari da kuma batun mutuwar Benjamin Netanyahu. Masu sauraro, za ku saurari bayanai daki-daki, dalla-dalla tare da Bash yan Bash cikin wata tattaunawa da ake da shi, inda aka maka masa tambaya akan batun Benjamin Netanyahu. Fatan mu dai har kullum Allah ya ɗaukaka Musulunci da Musulmai, ya rusa kafirci da kafirci, ya rusa kafirci da kafirai. Da wannan zance ai sauraro lafiya.
Wannan kamar yadda ka faɗa, ita Amerika doki mai baki ne da Bahaushe ke cewa ya fi gudu. Amma idan ka dubi gundarin abin da yake faruwa a yaƙi, ai su ba sa faɗar gaskiya, ba sa faɗar abin da ake ciki, illa sun goge ta amfani da propaganda, ta amfani da tsarin yadda suke danna gaskiyar labari, abin da ake kira misinformation. Kai, banda ma misinformation ɗin, akwai abin da ake kira disinformation. Ba su ma yadda an san gaskiyar lamarin kacokan ba, balantana su ƙarya a ciki. To saboda haka in ka duba za ka ga cewa ai kusan tusa ce take neman ta ƙarewa bodari. Saboda an waye gari ita Amerika da Trump suna propaganda cewa wai Iran ta nemi a zauna a yi zaman sulhu. Hukumomin Iran sun musanta wannan magana da ake. Kuma su idan ka duba Trump, ai maganar sulhu, wanda duk ya dage a yi sulhu shi yake shan kayi a cikin yaƙi. Ba ma ka buƙatar boka ya gaya maka. Wanda duk aka ce ana rigima tsakanin mutum da mutum, kamar kuna faɗa ne tsakaninka da abokin faɗanka. Sai ka ce, "Ya jama'a, ku kawo ɗauki ku raba mu faɗa." Ina ganin ai ka sha wahala. Amma in dai har kana nasara, in Amerika da Isra'ila nasara suke a cikin wannan yaƙi, dan me za su yi maganar sulhu? Idan babu rami, me kawo rami? Tunda kun ce wai sai Iran ta fito ta gaya duniya cewa ba ta da nasara a cikin wannan yaƙi, me yi zafi? Amma kuma masu hankali da bibiyar al'amuran da suke faruwa a duniya, ai sun san gaskiyar lamarin. Kuma wani adalci za ka yi wa Iran da mahukuntanta, duk lokacin da aka yi musu banna ba su taɓa ɓoye bannan ba. Za su ce an yi mana banna a guri kaza mai mahimmanci, an kashe mana mutum mai suna kaza mai mahimmanci. Amma wa ya taɓa ji Isra'ila ta faɗa abin da ya faru? Yau maganar da muke, abin da ya shiga cikin labban mutane ake ta debate, ake muhawara, ina Benjamin Netanyahu? Tun daga lokacin da aka kai wani mummunan hari wanda akwai hujja mai ƙarfi, graphic evidence, an samu video footage na hoton yadda abin ya faru a ginin da Benjamin Netanyahu yake ciki, wanda a sakamakon waɗanda suke ciki ɗin akwai cousin brother ɗin sa wanda ta ritsa da shi a duniya. To amma abin da masu kallo da sauraro suke tambayar mu, mu masu bibiyar yaƙin, ina Benjamin Netanyahu? Ni ma na tambaya. Amma kuma ni na gamsu a bisa ga doron hujjojin da na imani da su. Kashi 90% na imani na Netanyahu ya duna. Hujja a nan shine yau a yadda Netanyahu yake da tunƙaho da homa, yana wani abu, yana da wata aƙida wanda George Galloway ya kira pathological arrogance. Yana da wata ɗagawa mai girman gaske da nuna isa da izza cewa shi isasshe ne.
Inda yana duniya, wannan abubuwan da suke claiming wasu suke nasara kan Iran, da ya fito bainan nasi ya gaya wa duniya, ni Netanyahu gani a bainan nasi, ga abubuwan da suke.
Babu baya ganin cewa gudun kada a san inda yake ne a sake kai wani harin yasa suke ɓoye shi ki fito?
A to, ba magana bane ba, ai wannan ɓoyewar ai ita take ƙirƙirar rashin wato aminci a zukatan mutane Netanyahu bayana. Saboda in ka duba za ka ga cewa ni na yi imani da Netanyahu yana rayan, in ma yana rayan to ya zama irin totally incapacitated, wataƙila ya riga ya samu na ƙasa mai girman gaske wanda ba zai so a kalle shi a ɗora hotunan shi ba wanda tele. Saboda haka duk wannan abubuwa ne waɗanda ake ganin cewa a yadda Isra'ila take da yadda tsarin salon mulki da kuma irin oma ta Benjamin Netanyahu, da yana nan daren daƙau da lafiyarsa ko yana raye, da bai wasan ɓoya ba. Saboda haka duk abin da za a yi koyinsu a doron nasara, na iya cewa Iran ta yi nasara a wannan yaƙi. Saboda kai goro da mari ɗin da Donald Trump yake yana gaya wa duniya, me ya kawo maganar Pakistan ta shiga tsakani a matsayin mediator a sasanta rikicin? In yau da a ce Iran ake ragargaza, a nemi ta illar da an haukan turba da za a ga bayanta, ai da Donald Trump ne zai fito ya tara taron manema labarai ya gaya duniya cewa yanzu muka fara yaƙin. Amma daga bakin ina ake jin wannan furucin yana fitowa na mu yanzu muka fara yaƙin? Daga bakin mahukuntan Iran. Kuma suka gaya wa duniya cewa su yanzu ma suka fara. Kuma sharuɗan da Amurka take gindayawa wai a tsagaita wuta a daina yaƙi, ai ba sharuɗa ba ne wanda Amurka ɗin za ta gindaya wa Iran ɗin. So suke su yi irin tsarin da aka yi na ceasefire a Gaza da 'yan Falasɗini da Isra'ila. A ɗauko laftin ƙa'idoji da kudure-kudure da za a ci 'yan Hamas su ne za su ba abin 100% da 'yan Falasɗini. To wannan ba haka yake ba. In sun yi wa 'yan Falasɗini haka, ba za su yi wa dakarun juya juya hali a Iran haka ba, domin tsarin ba iri ɗaya ba ne ba. In ma suna da wata dabara, su sake wata dabara, wannan dabara ba za ta fishe su ba.
To Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, alƙalma dai na ci gaba da fitowa fili cewar Benjamin Netanyahu baya raye sakamakon wannan gwabzawa da kuma yaƙi da ake kan yi, duba ga irin kwanaki da aka shafe ba a ji ɗuriyar Benjamin Netanyahu ba. Sai dai a masana na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, kamar yadda Bash yan Bash, ɗaya daga cikin masana diplomasiyar ƙasa da ƙasa, ya fito ya ce kaso 90 a cikin 100 bayanai na nuna cewar Benjamin Netanyahu baya cikin rayuwarsa. Benjamin Netanyahu ya rasa ransa, duba ga irin yadda yake wasan ɓuya a doron duniya. Tabbas da a ce yana raye ko kuma yana cikin ƙoshin lafiya, da tuni ya bayyana kansa kuma ba zai yi wannan wasan ɓuyar ba, kamar yadda Bash ɗan Bash ɗin ya bayyana, wanda tuni dai al'umma na ta bincike, al'umma na ci gaba da kawo rahotanni, al'umma na ci gaba da duba yiwuwar cewar wannan yaƙi da ake yi ta ritsa da Benjamin Netanyahu ko kuma a'a yana raye. To a fashin baƙi da kuma mahanga irin ta Bash yan Bash, ya tafi a doro na cewar Benjamin Netanyahu kusan kaso 90 cikin 100 ya rasa ransa. In kuma bai rasa ransa ba, to tabbas ya jikkata. Wannan yasa ya ɓuya, baya so a gan shi da wani muni ko wani tabo, kamar yadda bayanai suke bayyanawa. Idan ba za ku manta ba, masu sauraro, wasu faifan bidiyo dai da suke yawo inda Benjamin Netanyahu yake zaune, an yi wani hatsaniya wanda ya rikito gini ya rikito a wurin, wanda wasu ke ganin cewar wannan bidiyon haɗi ne na AI. Amma da zuwa yanzu, tun da karen da faifan bidiyon ya fita, babu wani alamu da yake nuna Benjamin Netanyahu yana raye, don zuwa yanzu an kasa ganin fuskarsa, an kasa ganin jawabansa, sai ƙarya da ƙarerai da Isra'ilawan ke bayyanawa. Kamar yadda Bash yan Bash ya bayyana cewar Isra'ilawan sun ƙware wajen ɓoye bayanai ta yadda ma ba za a gano dukkan sahihan bayanan da yake akwai ba. A don haka ma iya cewa Allah ya ƙara nauyin ƙasa idan ta tabbata kenan, idan kuma ta tabbata ba, to Allah ya nuna mana wannan lokaci da zai ƙara karya kafirai da kafircinsu, ya karya Yahudawa da Yahudancinsu, ya kawo mana ƙarshen ire-iren su Benjamin Netanyahu a doron ƙasa.
Masu sauraro, don nan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun.